Kai ba ka taɓa tunanin cewa bayyana wa duniya da kake saɓanin da kuke samu ko ke tsakaninku kamar kana cewa jahiliya ne, in ta tashi kashe ka ga ta inda za ta biyo. Yanzu ɗan uwa ne zai ɗauko matsalar da ta gari ne, iya garin da yake ko iya lungun da yake ko ta halka ce ma, ba ma ta da'ira ba, ya kawo ta social media ya yada wa duniya cewa shi yana da sabanin fahimta da wani ko da su wani, kuma ya ja layi tsakanin shi da su, shi yana nan su suna can. Yan uwa, muna buƙatar tsaftace fikir, muna buƙatar wanke tunaninmu, amma ta yaya? Dole ne mai tariyar baya, mu koma lokacin farko da aka fara da'awar kira a zo a bi tafarkin, wato na Sheikh Zakzaki Hafiz, ko in ce ƙarƙashin jagorancin Sheikh Zakzaki Hafiz. Sai mi hemi kiyasi maga da 'yan uwa burazun wancan lokacin da 'yan uwa burazun wannan lokacin, ayyukan da na baya suka yi da abin da na yanzu suke yi. Shin idan muka haɗa muka duba, ci gaba ake samu ko ci baya dangane da abin da ya danganci tarbiyyar mu? Yana daga cikin abin da ba mu taso mun san shi ba sai daga baya, shine duba idan mai mutunci a cikin al'umma a ci mutuncinsa. ‘Yan uwa, ‘yan gwagwarmaya na da ba su da wannan tunanin, ba su da wannan fikira, ko yana cikin harka ko yana wajen harka. Idan yan uwa ba su manta ba, yana daga cikin shaidan da Sheikh Zakzaki ya samu daga bakin babban malamin Izala wanda ake ce mai Imam Ahlus Sunna, yake cewa baya zagi, duk abin ka baya hargowa ya da cin mutunci da baya, malam baya zagi, baya hargowa. Kuma yana daga cikin tarbiyyan da shi malam ɗin ya bamu. Amma yanzu a wannan rayuwar, a wannan duniyar da muke ciki yanzu, ƙaramin yaro ne mai ƙananan shekaru zai kalli wanda ya yi jika da shi ko kuma ya haife sa ko yayansa ko ya fi sa wani abu na rayuwa mai mahimmanci kamar ilimi. Ba kunya ba tsoron Allah, mutumin nan yana da mutunci a idan wasu daga cikin al'umma, amma zai fito ya ci mutuncinsa, zai magana a kansa, magana ba ta hankali ba, ba ta ilimi ba, magana ta cin mutunci da zagi. Wannan san ba tarbiyyar da malami koya mana ba. Kuma yana da kyau kai ɗan uwa, in ka san kana cikin wa'inda suke irin wa'innan aikin, ka sauya, ka canza. Daga cikin kuma abin da na baya suka yi wanda sai da ya zo ya shafe mu, shine an san mutanen Sheikh El-Zakzaky masu haɗin kai ne, kuma ba su jin ɗayansu ya yi kuka su ƙyale shi. Amma yanzu a wannan zamanin namu mun bayyana wa duniya rabuwarmu kai tsaye. Amma fa kar mu manta cewa a dan fa ba wai babu saɓanin fahimta ba ne, ba wai kuma babu wa'inda ake kallo a matsayin SSD waye waye ma wa'inda suke munafukai ko kuma ba wai babu su ba ne. Amma yaya kaifiyar mu'amalar ta kasance? To yanzu irin wannan mu'amalar ita muke yi da wa'inda suke na zamanin nan namu yanzu. Ina wannan tarbiyyar take ne? Yanzu ɗan uwa ne zai ɗauko matsalar da ta gari ne, iya garin da yake ko.
Ko iya lungun da yake, ko ta halka ce ma, ba ma ta da'ira, ya kawo ta social media ya yada wa duniya cewa shi yana da sabanin fahimta da wani ko da su wani, kuma ya ja layi tsakanin shi da su, shi yana nan su suna can. Kai ba ka taɓa tunanin cewa bayyana wa duniya da kake saɓanin da kuke samu ko ke tsakaninku kamar kana cewa jahiliya ne, in ta tashi kashe ka ga ta inda za ta biyo? Ya kamata yan uwa mu dawo hayyacin mu koma sahu layin da Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky yake so. Ba ɗabi'an mu ba ne cin zagi. Malam cewa yayi mu koma yadda ma idan da wataran wata rana za a ga wani yayi zagi a social media ko ma a wani wuri ne, a ga ya zagi wani mutumi mai mutunci mai kima a rayuwar wasu al'umma, kawai da mun ga wannan mu ce wannan ba mu ba ne, kuma da gasken ba mu ba ne. Amma har yanzu kamar 'yan uwa ba su ji wannan maganan ba kuma ba su lura da ita. Ya kamata mu shiga taitayin. Nasiha ce kawai, ba duk na kai ba, amma na san ba za a rasa waɗanda za su ji ni da kunnen basira su kuma saurare ni ba. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.